An ce lokaci yayi.
Fi yawmin kana miqdaruhu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wato duk mun ba abun a hankali insha Allah ta'ala, matsalolin can da malam yake kawo fiyo min kana nika daru, matsalolin da yake ganin wasu sun rubuta sun ce akwai su a Qur'ani, duk ga su nan, da wasu ma waɗanda bai san su ba.
Na'am.
Insha Allah. Kuma da ansa su.
Ka ɗora kan
Na gode matuƙa da gaske. Da wasu da yawa waɗanda ma la'alla ya san su, la'alla bai san su ba. Ɗazu kan lokaci da ya kure ina karanta tarihi tashri'il Islami a inda ya kawo dalilansa na karanta riwaya. Ya ce ƙalal Hafiz rawa Shu'ba wa ghairuhu. An bayanin Shu'ba ya ce an Kurza ya ce bin Ka'ab ƙala lamma, haka ne?
Kuza.
Kuza ko? Lamma sayar na Umar ya ce ilal Iraqi masha ma'ana Umaru wa ƙala atadaruna lima shaitukum. Sai na Umar ya aike mu zuwa Iraki, sai ya ce kun san me yasa na dan biyo ku na rako ku? Kalu suka ce na'am, eh, dan ka girmama wani. Alisha wa ma zalika, to tare da haka din fa innakum ku ta'atuna ahla qarya, za ku je ahlal qarya, za ku je gurin mutanen wata alƙarya ne. Lahum, su a gurin su suna da dawiyun bil qur'ani ka dawiyun nahal. Yace za ku je ku tar da su sun riƙe qur'ani sosai kamar yadda tanka ta dabino take. Yace dan haka fala tasudduhum bil ahadisi, kar ku je ku kare su da hadisai da hirarraki, fatashgaluhum, ku je ku shagalar da su. Yace da su jarridul qur'ana, ku dage da alqur'ani, wa aqallur riwaya, ku karanta riwaya, riwaya ta zama kaɗan an rasulullah daga ma'aikin Allah, wa ana sharikukum, to ni kuma ina tare da ku. Falamma yayin da suka je garin, qalu suka ce haddathana, za su fara hadisi, qala sai ce ana hana ya hana mu. To zan wato ɗauko wasu matakai guda uku, wasu zamaninnika da Alƙur'ani mai girma ya tsinci kansa a tarihin da su waɗannan malaman na baya suka rubuta. Akwai yanayin da Alƙur'ani mai girma ya tsinci kansa a zamanin Annabi alaihi salam. Sannan akwai lokacin da kuma ya tsinci kansa ba irin wancan lokacin ba a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Haka zalika kuma a zamanin Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu. Waɗannan lokuta guda uku daban-daban a yadda malaman nasu suka rubuta, Qur'ani ya samu canje-canje, ya tsinci kansa a wani yanayi daban-daban. Yadda yake a zamanin Annabi Muhammadu ba haka yake a zamanin Sayyidina Abubakar ba. Yadda yake a zamanin Abubakar ya canja, ba haka yake a zamanin Sayyidina Usman ba. Kafin in shiga kai tsaye a cikin ɗan mulahaza da na yi na abubuwan da suka faɗa ɗazu, Sheikh Malam Adam ya yi zancen raɗa suna, har ma sai ya ce ya yi zancen gemu, ya zancen gyaran fuska da ne. A zancen raɗin suna sai yake cewa ɗin nan wajen ba wanda yake barin matarsa ta sa suna. Kaga wannan shiga hurumin Allah ne.
Ya ce yana zato ne.
Ba zato ya ce ba, in ka taro za ka ji cewa duk za ka yi tabbatar dan faɗar da yi ne ma yasa na riƙe abin a raina. Kaga ba Allah ba ne shi. Abin da ya faɗa kuskure ne ba kuma gaskiya ya faɗa ba. Ko a jiya a nan akwai Musa Ibrahim, muna nan tare da shi aka yi masa waya matarsa ta haihu, kuma matar ita ta sa wa ɗan suna. Haka na magana Malam Adamu ya faɗa bala'in kuskure ne, kuskure ne mai girma. Ba ka shiga hurumin da ba naka ba. Gaibu Allah ne kaɗai ya sani, kai baka san gaibu ba. Sannan nuniya ta Imamul Qahtani da na kawo, malam ya taimake ni ya ce gashi, to ina kawo gware a malaman ma na sunna. Na kawo, na ce in za a bi littattafan su to sai an ajiye Qur'anin ma, kuma na kawo gashi mai nuniya yana nuna ingancin Qur'anin kuma. To ai dama wannan shine zahirin abin da nake nunawa. Malaman naku si magana su rushe, saboda su ba Allah ba ne. Si magana su rushe kansu, haka suke yi dama ai. Sa'annan kuma malam ya ce yana da shi a ƙasar ɗina wanda ba shi da shi kwata-kwata. Ya ce na ce Annabi alaihi salatu wasalamu ba shi da ikon yin magana. Ba bayani ya ce ba, cewa ba ai yana faɗa na rubuta ba, na ce Annabi ba shi da ikon yin magana. Wannan magana ba gaskiya ba ce wallahi Allah. Sa'an nan ya ce kun ce duk waɗanda suka rubuta wani littafin da ba Ƙur'ani ba 'yan wuta ne. Wannan Sheikh Mai Niƙabi ne ya faɗa.
Malam Muhammad Salis, wannan maganar ma ba gaskiya bace, ba mu muka faɗa ba. Idan wasu sun faɗa, wasu mabiya Qur'anin, to sai ka ce sun faɗa. Kuma har yanzu da kuke tsoron in ɗauko littafin 'yan Shi'a in ƙalubalance ku da su, ba ca zan yi ku 'yan Shi'a ba ne. In na ce ku 'yan Shi'a ne sannan kuke da bakin magana, ko na ce mazhaba ku irin tasu ce, ko na karanto wani abu na 'yan Shi'a na ce kuna yi, shine sai ku ce na muku zalunci ko ba muku adalci ba. Amma idan ɗan Shi'a ya zaƙulo wani abu na kuskuren malamanku, to kuma ba ku isa ku hana ni in kafa hujja da wannan littafin ba. Yes. In ba kuma ta ba littattafan 'yan Shi'a kawai za ku zano ku ce na zo da littattafan har da na 'yan Shi'a ba. Na nuna ga Bible da Authorized Version da King James Version. Su me yasa ku ce kan karanta ba? Su ma zan karanta in ce malaman ku sun faɗi abin da a Bible yake. Zan kalubalance ku da Bible shi ma. Yes. Duk littafin da zo da shi kare ba ku tsoro. Ku dai ku iya kare addinin ku kawai.
Na'am.
Sannan wani abu da ya bani mamaki, yanzu bayan maudu'inmu shine Alƙur'ani ne ya tabbatar da hadisai, suka ce eh, a nan suke, ni kuma na ce a'a. To Sheikh Malam Salisu Mai Niƙabi sai abin irin round down the table a jawabinsa kan ya sauka, sai yake nuna kai ba wai Ƙur'ani ma ya tabbatar da hadisi ba, Ƙur'anin ma bai tabbata ba sai da hadisi. Kenan yanzu hadisi ne ma ya tabbatar da Ƙur'ani. So kenan sai a canja wa muƙabalar suna. Yanzu kenan hadisi ne ma ya tabbatar da Ƙur'ani.
Haka abin. Haka abin.
Hadisi ne ma ya tabbatar da Ƙur'ani.
Hadisi ne ya tabbatar.
Dan ma ya ƙoƙarin tabbatar da hakan sai ya ce shi Alƙur'anin riwaya ne. Wannan ba gaskiya ba ce ya faɗa. Shi babu inda Allah ya kira littafinsa riwaya. Alƙur'ani wahayi ne. Da haka ce masa riwaya ne ya sa ma littafin Allah wani sunan da Allah bai sa masa ba. Wannan wahayi ne, ba riwaya ba ce ba. Saboda haka a zamanin Annabi alayhi salamu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙur'ani kamar yadda na kawo ɗazu an rubuta shi, kuma an haɗa shi, kuma an haddace shi a ƙirazan sahabban Annabi ridwanullahi ta'ala alaihim. To yana ɗaya daga cikin shaida akan cewa Ƙur'ani an rubuta shi ga littafin Imam Muslim bin Hajjaj a ciki shafi na 696, hadisi na 3004. Hadasna Haddab bin Khalid al-Azdi hadasna Hammam an Zaid bin Aslama an Ata ibn Yasar an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata a gare shi ya ce, la taktubu anni, kada ku rubuta wani abu daga gare ni. Hani ne annabi yayi. Malam Adam yana dariya, ko ne yake dariya ko musulmi ko maganar annabin waye sani. La taktubu, ai ni ba nan gane ba. La taktubu, kamar yanzu Qur'ani da ake karanta an yi dariya, ai kaga wa qala zina kafaru la tasma'u li hadha alquran wal gaw fihi, ko haka ba? Annabi aka rubuta aka ce ya ce la taktubu anni, kada ku rubuta komai daga gare ni. Me muhallin shahid nawa? Ina son in tabbatar da a zamanin Annabi alaihi salamu ana rubuta Alqur'ani. Yace wa man kataba anni, duk wanda ya rubuta wani abu daga gare ni, ghairal qur'an, abin da ba alqur'ani ba, falyamhu, ya goge shi. Wannan umarni ne kai tsaye daga bakin Annabi alaihi salam. Muslim dan Hajjaj shi ya rawaito. Me abin da nake nufi? Ba wai cewar a goge duk abin da ba Qur'anin ba, ba shine muhallin shahidin ba. Ana rubuta abin da aka ji daga gurin Annabi amma na Qur'ani. Yayi umarnin a rubuta abin da aka ji daga gare shi na Qur'ani. A gefe guda kuma ya hana a rubuta wani abu daga gurinsa idan ba a Qur'ani ba. A cikin littafin wa Muslim dan Hajjaj, limamin ku, shugaban ku na addini, wanda yana littafin sai yana daga cikin manyan manyan littafai na duniyar sunna. A cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Imam Suyuti, shi ma limami ne, malami ne sosai babba, Jalaluddin Suyuti, mujalladi na 1 shafi na 164. Amin. Yace A cikin Alƙawli fi Jam'il Qur'an ya ce magana dangane da haɗa Qur'ani talata marratin, lokuta daban-daban guda uku ne. A ciki samansa ya ce wa qad kana al-Qur'an, kuma Alqur'ani haƙiƙa ya kasance kutiba, an rubuta shi kulluhu dukkansa fi ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin shugaban mu Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Walakin amma sai dai ghairu majmu', ba a haɗa shi ba fi mawdi'in wahid, a guri guda, wala murattibu suwar, ba a kuma jera surorin ba, amma dai yana nan rubuce tsaf tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji mai Al-Itqan. Haka zalika a cikin Siratu Rasulillah ta Muhammad ibn Ishaq, shafi na 156, ya tabbatar da Qur'ani a rubuce ike zamanin Annabi. Haka a cikin Musnad na Imam Ahmad, mujalladi na 1, shafi na 171, an Sa'id al-Khudri, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, shi Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce la taktubu anni shay'an, kar ku rubuta wani abu daga gare ni siwal Qur'an, sai dai Alqur'ani, sai in ba Alqur'ani ba. Yace wa man kataba shay'an, duk wanda ya rubuta wani abu siwal Qur'an, ba Alqur'ani ba, shi ma ya ce falyamhu, ya goge. Imam Ahmad, mujalladi na 1, littafin sa, shafi na 192, an Abdul Muttalib bin Abdullahi kala ya ce dakhala Zaid bin Sabit radiyallahu anhu, Sayyidina Zaid dan Sabit, Allah ya kare yadda da shi, ya shiga ala Muawiya radiyallahu anhu, gurin Sayyidina Muawiya, Allah ya yarda da shi. Fa haddathahu hadithan, sai ya bashi labari, yayi masa hadisi kira. Fa amara insanan an yaktuba, sai ya umarci wani mutum ya rubuta. Fa qala Zaidu, sai Zaidu ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha, ya hana an naktuba shay'an min hadisihi, mu rubuta wani abu komai daga hadisinsa. Fama hahu, shi ma sai ya goge. A cikin Al-Bukhari, Sahihul Bukhari na Imam Muhammad bin Ismail, mujalladi na 3, shafi na 198, hadisi na 4990 daidai, da kuma abin nan Siratu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shafi na 156. Shi wannan hadisin cewa yayi ya ce haddasana Ubaidullah bin Musa an Isra'il an Abi Ishaq an al-Bara qala lamma nazalat la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah. Da haka ayata sauka, la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah, can Suratul Nisa'i aya ta 95 a izu na 51. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce udu li Zaidan, ku kira mun Zaidu, wal yaji, ya zo bil lawhi wad dawati wal katib, ya zo da allo da tawada da kafada, kashi wanda ake rubutu a jiki, awul katib wad dawa, ko kuma dai cewa yi a zo da kafada da kuma tawada. Rawi din ya kokonto. Sun maƙala, sa'an nan ya ce uktub, rubuta. Annabi alaihi salam ya umarci Zaidu radiyallahu anhu ya rubuta la yastawil qa'iduna. Me nake nufi a nan? Wato ina son tabbatar da zamanin Annabi ana rubuta Alqur'ani, maktubun, rubutacce, a rubuce ki. To a cikin sira da na faɗa ta ɗazu, Siratu Rasulullahi, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya tarar da ƴar uwarsa kafin ya musulunta tana karatun Suratu Taha a cikin takarda, a rubuce a takarda. Tana karatun ya shiga har ya sare ta da takobi, ya karɓe abin da take karantawa din. Da ya je karanta, yana ɗaya daga abin da ya ja hankalinsa ma ya musulunta. Shi ma wannan me nake nuna? Qur'an a rubuce yake zamanin Annabi, an rubuta shi Kuma dama mun samu a cikin sura 6, Suratul Al'an'am, aya 7, Allah ya ce wa nazzalna alayka kitaban, ay walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, inda a ce mun saukan maka da littafin nan a cikin takarda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me wannan yake nunawa? Akwai takarda a zamanin Annabi alaihi salam. Kuma da na kawo ayoyi na rubutu da sauransu. To kuma batun hada shi fa, an hada Alqur'ani kaf zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihul Bukhari din ne, shafi na 199, hadisi na 5003.
حدثنا حفص بن عمر، حدثنا همام، حدثنا قتادة قال سألت أنس بن مالك. Na tambayi Anas dan Malik radiyallahu anhu. Ya lokaci ai to salamu
Na'am.
akramaka Allah.
Na'am, wato kai haƙuri, a maganan da kala da muka yi, malam ya ce an yi kuskure. Mun mai da faranta, mun mai da amsa ta ba mu gamsu kuskure ba ne. Da haka kenan shi ya fahimto kuskuren ma cewa kuskure ne, amma ba kuskure ba ne. Kaga shine dama abin da malamai suke cewa akwai jahilun basi, wanda bai sani ba ya yadda bai sani ba. Akwai kuma murakkab, shine rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Mutum bai sani ba kuma bai san cewa bai sani ba. Inda ka yadda cewa baka sani ba, na za ka ɗauko wannan abun kai mun ilzami da shi ka ce kuskure ne. Na biyu, a cikin maganganun malam kakan ce sallallahu alaihi wasallama, ka ce alaihi salatu wasalam. Abin da muke nuna maka fa, kai fa ka ce fa abin da Qur'ani ya faɗa ƙarara shi za a yi, duk abin da bai cikin Qur'ani ba za a yi ba. To shine muke tambayar ka, shin yanzu imanin ka da hadisi ne yasa kake yi? Idan baka yi imani da shi ba, me yasa kake yi? Ka ajiye musu naka, ka nemo wa nasu, ka nemo naka. In kuwa haka ne, to gaskiya abin da nake fahimta, har yanzu kai kanka abin da kake tafiya akan shi naka aƙida baka gama imani da shi 100% ba. In ka yi imani da shi bisa 100%, to za ka ajiye sallallahu alaihi wasallam da alaihi salatu wasalamu, naka za ka nemo. Dan duk cikin Qur'ani ba inda ba mu sani ba gaba da bayan shi, wallahi tallahi babu wannan a cikin ainihin wato Qur'ani. Sannan malam ya ce amin ɗazu da kai abin nan, duk cikin Qur'ani babu amin. Hadisi ne zo annabi ya ce man in mutum ya addu'a a ce amin, har ya ce man wafaqa ta aminuhu ta aminul mala'ika.
Man wafaqa ta'aminuhu ta'aminul mala'ika.
Wannan karantarwar hadisi ne. Kenan kaga kai kanka a baki ne kake inkarin hadisin, amma a aikace ƙarya ne, ka yarda da shi.
A aikace.
Sannan ka ba malam amsa kan maganan aski, a maganan suna, amma baka bashi magana kan aski ba amsa. In ko da gaske ne ka yi imani da Qur'anin, yadda Qur'ani ya ce ba za a yi aski ba sai lokuta guda biyu, to kamata yayi dukkan masu Qur'ani zalla su daina yin aski sai wa'annan watannin guda biyu, shi ma sai wanda zai je aikin haji, in ba aikin haji zai je ba. Abin nan akwai sauran amsoshi da ya kamata in ba ainihin wato malam akan wannan gaban insha Allah.
Ya yi magana rajulu, ina son rajuman nan tana buƙata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dawowa ta karo na uku kenan ko? Maganar da zan yi, malam ya ce zai mana ilzami da maganar 'yan shi'a in sun faɗa a kanmu da maganar Bible da malaman mu su Bukhari su Muslim, Allah ya masu rahama, suka ɗauko daga gare su.
Amin.
Alhamdulillah, sai na ji daɗi wanda ya nuna mun malam har ya san wani abu a Bible da zai yani comparing tsakanin su a samu corroboration between hadisai da kuma Bible. Sai na ji daɗi, chapter sura farko a Bible shine in the book of genealogy. Ya san malam ya san shi. A ciki sun jero jerin mahaifan Annabi Isa daga babansa Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, haka suka jero shi a jere. Kuma sai Qur'ani ma ya zo jera mana su haka. To abin tambayan shi ne, idan hadisi ya ɗauko daga Bible ya faɗi wata magana, hadisi ya zama ƙarya don ya kafa daga Bible. To sai mu ce to shi kuma Qur'ani ne matsayinsa, shi ma ya faɗi irin wannan magana a cikin Suratul An'am, inda Ubangiji ta'ala yake cewa min zuriyatihi Dawud wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin. Bible ya faɗi wannan abin a chapter 1 na Bible. In ka gani ka karanta za ka ya jero su ƴaƴansa da Jacob da waye, ga yana Annabi Ibrahim, wane because Jacob, wane because wane ne, haka ya jero su a Bible chapter 1. Ka duba chapter 1 a Bible, Genesis. Wannan kenan.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Ka gane zan ɗauko Bible ɗin iya nuna ma gurin, bi ko mun Bible ɗin nuna ma.
Je ka dai ci gaba kai.
To wannan kenan. Sannan gani zan nuna chapter 1 ne za ka gani a Bible.
Ba ka bari mu nuna Genesis.
Ba ni ka ban ne kawai ba sai ka ɗauko ba.
A ci gaba malam, a
A ba shi, a ba shi, ba shi mana.
Ya.
Na wannan kenan.
A ba shi.
bari in ya gama.
A'a.
Sai zan nuna ma.
Ci gaba kawai.
Wannan kenan. Magana cewa Bible ya faɗi sunayen annabawa, Qur'ani ma ya faɗi sunayen annabawa a jere cewa ƴaƴan wane, ƴaƴan wane, kamar yadda Qur'ani ya faɗi ƴaƴan wane, ƴaƴan wane a cikin Suratul An'am.
Ya nuna ma daga baya, amma lokacin.
Kaga kenan idan hadisi ya ɗauko daga Qur'ani ko abin nan, wannan ɗan a taƙaice nake son ba da amsa. Hadisi Qur'ani tabbatar da shi yake ba ƙaryata shi yake ba, kamar yadda aka faro magana. Ina son in dawo kan magana da kuke cewa maudu'i ne. Abin da nake so, inda malam ya ce Qur'ani rusa shi yake, ba littattafan hadisi ya kamata ya karanta mana ba, sai ya karanta mana yanda ya lazumta mana mu kawo daga Qur'ani, sai ya kawo mana mu ma daga Qur'ani. Na farko zan karanto masa ayoyi da dama da Qur'ani ya faɗi cewa ya saukar da Qur'ani da hikima ne.
Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin Annabi Ibrahim, ya ce rabbana ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Ya faɗi Qur'ani, ya ce alkitab, ya kuma ce alhikma, ya faɗa abu guda biyu. Sannan yake cewa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikma. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة.
Wa dhukurna ma yutla.
واذكرنا ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. Duka wa'annan ayoyin hikima hikima suke faɗa. Ta yi mana ya ce to ai Allah ya faɗa am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikma. Shi ma Annabi Ibrahim yana da suna. Za mu baka amsa guda biyu a nan cewa duk annabi shi ke ma mutanensa bayanin shari'ar da Allah ya saukan masa, kamar yadda Annabi Isa da ya zo ya ce falamma ja'a Musa bil bayyinati qala qad ji'tukum bil hikma. Annabi Musa da ya zo, Annabi Isa da ya zo da jawabai bayyanannu sai ya ce na zo muku da hikima wali ubayyana lakum, don kuma in yi muku bayani. Kaga al-hikma ita ce a bayani. Saboda haka Annabi Ibrahim shi zai yi bayani. Ko mu ce al-hikma tana nufin annubuwa, saboda Allah ya ce wa ja'alna fi zurriyyatihi nubuwata wal kitab, kamar nan da ya fasa a cikin Suratul Nisa ya ce faqad atina ala Ibrahim al kitaba wal hikma, sai ya ce faja'alna wa ja'alna fi zurriyyatihi nubuwata wal kitab. Kaga al kitab sai faɗe shi ya maimaita, al hikma kuma sai ya maimaita ya fassara ta a can da cewa annubuwa. Dan gani a nan gurin tana nufin annubuwa. Sannan kila malam ya ce to ai an ce inda yake cewa wadhkuru ni'matallahi alaykum wa anzala alaykum min alkitabi wal hikmati idhukum bihi, ya ce bai ce bihi ma ba, da abu biyu ne da za a ce bihi ma. Sai mu ce a nan gurin Qur'ani kan faɗa abu da yawa kuma ya ba su dalili ɗaya. Yace qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum, ɗaya kenan ko, wa absarakum biyu, wa khatama ala qulubikum, sai ce man ilahun ghayru llahi ya'tikum bihi, bai ce bihi ba, biha ba ko bihinna, kamar yadda malaman larabci suke saɓani akan irin wannan gaba. Kaga sai ce bihi, bai ce bihi ma ba. Kaga abu guda uku ya faɗa musu da dalili ɗaya. Ubangiji ta'ala yana cewa والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Kaga wala yunfiquna bai ce wala yunfiquna kuma ba, kuma abu guda biyu faɗa. Ubangiji ta'ala ya ƙara magana irin wannan inda yake cewa yayi magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi walir rasuli, mutum biyu, sai ce idza da'akum, bai ce idza da'awakum ba. Na ga mala ya san nahu, kaga in musanna ne za a ce da'awa tun da biyu, sai aka ce idza da'akum, kaga guda ɗaya kenan. Ga alquran Allahu ga rasul kuma an ce da'a da'a ba ce da'awa ba. Da haka wa'innan guda yau. Sannan ga maganar Hawwa'u da Annabi Adam. Ubangiji ta'ala yake cewa fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, bai ce alaihi ba, kuma gurin cin itace ya ce fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min warqil janna. Kaga su biyu suka ci ko ba haka ba? Wa tafiqa yakhsifani alaihima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Duka an du'a su biyu suka yi, amma gurin karɓar tuba sai aka ce fataba alaihi, ba ce fataba alaihi ba. Da aka kasantuwar an faɗi Qur'ani, an faɗi alkitab da alhikma a nan gurin, kuma an ba da damiri ɗaya, bai nuna cewa wai ba abu ɗaya guda biyu ba ne daban-daban. Wa'in wannan kenan. Sannan maganar da kawo mana hadisai da malam yake, Ubangiji ta malamanmu na hadisi kamar yadda kake faɗi, malamanmu na hadisi sun faɗa mana hadisi yana da dokoki. Suyuti yana faɗa a cikin alfiyarsa ya ce ilmul hadisi du qawanina tuhad yudra biha ahkamu matn wa sanad fadhalika al-mawdu'u wal maqsud an yu'rafa al-maqbul wal mardud. Kenan mu hadisi akwai maqbul akwai mardud. Yana cewa ilmul hadisi du qawanina tuhad, ilmin hadisi yana da ƙa'idoji da aka iyakanta su, yudra biha ahkamu matn wa sanad, da za a san hukuncin isnadi da kuma matani, cewa zalika al-mawdu'u wal maqsud, wannan shine mawdu'in ilimin hadisi kuma shine manufar an yi urafa al-maqbulu wal mardudu, a san wanda za a karɓa da wanda za a yi. Idan ka ce hadisai muna samun da ifai da mawdu'ai, shi yasa ke na nuna ƙarya ne. Da haka kwanan nan Vatican Church sun yi wani surori da suka yi, suka ce akwai suratul muslimuna, akwai suratul waye, a suratul waye. A farkon suratul muslimuna suna cewa qul ya ayyuhal muslimuna innakum lafi dhalalin mubin. Suka ci gaba da irin maganganu irin waɗannan haka, suka tsaro shi da kafiya da komai da zaka ga kamar da balaga a ciki da waye, da saboda wanda suka kwarin shi a larabci suka faɗa. Idan ka kawo ayar da ke cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, min mithlihi da yake magana ba daga mithlihi da mir din ba yana komawa kan Qur'ani ba ne, yana komawa kan annabi ne da yake ummi, gashi ya zo da abin da ba wanda bai iya ba. Yace alladhina Yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Kaga ummi, mala ya san ma'anar ummi, yana nufin wanda ba zai iya karanta ba an rubuta, ko ba zai iya rubuta ba da hannunsa. To don haka sai dai idan an masa wahayi. Don haka wahayin da aka mai sai aka ce to in kun ce kuna da awar za ku iya Qur'ani, fa atu bi suratin min mithli, ku zo da sura daga ummi wanda shi ma bai makaranta ba, bai kuwa gurin kowa bai kawo. Mala ya karanta ayat da yake cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik, baka iya karanta wani tafi baya ba, ko ba kai ka rubuta wannan da hannunka ba, idan lartabal mubtiluna, da waɗanda ta sun yi kokonto. Ka kenan ba shi ya rubuta ba, ko ba koya mai karatu ba a baya. To dan haka tun da yana da siffa ta ummiyataka, sai aka ce in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina bawon fa'atu bi suratin min mithlihi, to ku zo da sura daga irinsa. Kaga damirai guda uku aka faɗa a nan, in kuntum fi raibin mimma nazzalna, kaga nazzalna abin da muka saukar yana da damiri shi, ko ba haka ba? Ala abdina akwai damirin Allahu ana, fa'atu bi suratin min mislihi. To in muka ce damir ɗin nan na hi din yana komawa kan ukun gaba ɗaya, fa'atu bi suratin min mithlihi, ku zo daga sura daga irin Qur'ani, koko daga irin Allah, koko daga irin Annabi. Addamir ya udu ila aqrabil madhkur, kamar da malaman larabci suke faɗa. Dan haka yana komawa ne zuwa kan manzon Allah, yanda yake ummi ba wanda ya iya karatu. Kai duk iya kwakwalwarka sai ka je makaranta allo, sai ka ci toka, sai ka ci gajala da komai sannan ka iya Qur'ani, kuma hakan kana karanta ma lokaci ya makale. Amma shi bai je kaskari ba, yayi hadda, ba ci gajala ba, ba mai bulala ba, bai cutar toka ba, amma ya karanta Qur'ani daidai. Sai aka ce to fa'atu bi suratin min mithlihi, ku zo da sura daga irin shi. Wannan maganar ka ce ka karanta Qurtubi a cikin jerin maganganun da ka faɗa cewa littattafan da ka duba Qurtubi ƙarƙashin wannan aya kawo wannan magana daga cikin maganar da malaman mu suka yi. Da haka kenan hadisi yana da dokoki. Hadisin da ka kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taktubu anni ghayra alquran, da wa'innan maganganun da makamantansu. Akwai magana ɗaya ma da na manta, na mai magana yaban aran itqana a nan, nuna mai wata magana Abdullahi ibn Abbas da bai sa, Abdullahi ibn Mas'ud ne ma da bai sa Fatiha ba a cikin surat, a cikin farko Qur'ani. Shi da kansa Suyutin ya faɗa a ciki da ya kawo magana, ya ce iktifa'an bi habbiha, dan ya wadata da haddace ta, da haka yana ganin ba sai a rubuta ba. Haka Qurtubi ya faɗi wannan magana, ya ƙara maimaitowa. Abin da yasa Abdullahi bin Mas'ud bai rubuta ba, saboda shi Abdullahi bin Mas'ud ya ce kawai zai wadata da haddace ta ne, sauran sai ya rubuta. Haka duka malaman da suke magana akan wannan abin sun kawo wannan magana. Dan haka idan ka ce mana mu ba zai lazumtu mu ka gaya mana, mun ce ba zai lazumce mu ba a gaya mana maganar ɗin shi, ka ce iya lazumce mu. Yanzu na faɗi magana akan cewa ba na tunanin akwai wanda shi ke sa suna cikin mabiya Qur'ani, ba baya wanda ke barin matarsa. Dan na san wasu ne a nan garin, kuma in ka san wasu 'yan nan garin ka tambaye sun san wani Ado, Ado suke cewa Ado Ino suna na, dan Muhammadu Ino sunan babana, ina kiran shi da sunan kakana ne Adamu Muhammadu Hassan. Da aka tambaye sun sani, na san cewa ba sa yin haka, shi yasa ne hukunci da su a gaba ɗaya. Kace na yi kuskure dan na ma hukunci da abin da wani yayi. To ni kai yanzu baka yi kuskure ba da kai magana da wani ma ba aqidar mu ɗaya ba, kai aqidar ku ɗaya ma, amma ka ce na ma rashin kuskure. To kuma kai kana ganin ka mun adalci dan ka faɗa mun magana da ma ba aqidar mu ɗaya ba. In fact mu ba mu yadda ma shi a musulunci suke yi ba. Wannan magana ce gaskiyar magana cewa shi a ba addinin musulunci ba ce. Ka gane, ba shakka muke yi ba, tabbas ne, kuma mun zauna da su sun kasa kare mana irin wannan magana. Dan haka abin da nake so ka gane shi ne, Qur'ani shi ya tabbatar da hadisi da ayoyi nan na faɗa ma. Kuma ina so malam idan zai faɗa mana yanda na haƙura na kawo mana ayoyi, shi ma sai ya kawo aya da ta ce hadisi ko kuma la tu'minu bil hadisi, ko ka ku imani da hadisi, ko la taqra'ul haditha, ko faman yu'min bil hadisi fa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya imani da hadisi a lahira yana cikin asararru. Kaga aya kenan zahira, kamar yadda Allah da ya tashi faɗin annabta annabi sai ya ce wa innaka laminal mursalina. A Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, tilka ayatul lahi natluha alayka bil haqqi wa innaka laminal mursalin Muhammadur rasulullah. Kaga zahiri ya faɗa.
Assalamu alaikum.
Na yi maganan cewa suna cewa duk wanda ya imani da wani littafi cewa dan wuta ne. Eh, idan ka ce ba za mu ma hujja da wasu daga cikin ku da suka faɗa ba, amma aya ne da suke faɗin fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna haza min indillah. Wannan fassarar su ne. Kenan ku a Qur'anin ma da kuka riƙe fassarar ka daban da nasu, amma mu fassarar da suke mana kenan wanda muke tare da su a kasuwa da unguwanni akan wannan abu.
Ka gani King James version ne wannan, kuma Revised Standard Version ne, ba King James version ba ne. Kawo min King James version.
Wannan kenan. Na biyu, malam yayi maganan
Zan nuna
Lakin
cewa in an yadda da abubuwan da aka ɗauko daga Kiristan, abin da aka gani a Bible wani abu ne, ai Allah ma ya gaya mana mu tambaye su.
ya kawo inda aka ce.
An cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa in kunta fi shakkin mimma nazzalna alayka fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qabl. To don ne min rabbika fala takunanna minal mumtarin.
Laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin.
Saboda haka wani abu ne dan in Ya mata an samu wani abu ma daga Ahlul Kitabi yayi daidai da hadisi ko yayi daidai da Qur'ani, wannan ba dama Qur'anin ma musaddiqul lima bayna yadayhi ne. To kuma tunda hadisi bayanin Alqur'ani ne, to ai ba mamaki ba ne dan an samu annabi ya daidai da shi. Maganar rajimu zan baka amsa a cikin Alqur'ani insha Allah, kamar yadda na baka amsa a wancan zaman da ƙarfin Allah a cikin Alqur'ani zan tabbatar ma da mas'alar rajimu bi idnillahi ta'ala.
Malam Musa mai niƙabi, Malam Salisu mai niƙabi.
Ne yana burge ni wallahi. Yana dariya.
To alhamdulillah.
Ai ba wanda yake bata rai, dukkan mu dariya muke.
Wato
Amma ne yana ganin bai san ɗabi'a ta bace, haka nake, zai wuya ka gana ɓata rai haka.
yana da kyau haka.
Ba dariya nake ma wai don bayan da za ka karanta hadisin wulaƙanta shi ko karanta ayan wulaƙanta ta.
An riga wata malam. Ɗazu malam ya yi manganu da dama, kuma alhamdulillah Malam Adamu Muhammad Hassan yanzu ya ɗora mu akan layi. Yanzu ya yi yunƙuri mai kyau a ƙoƙarin ansa wannan tambaya. Shin Alƙur'ani ne ya tabbatar da hadisan Ahlus Sunna? Yanzu ne ya kawo abin da yake ganin dalili ne. Ka san kamar yadda na faɗa, shin Alƙur'ani ne ya tabbatar da hadisan Annabi? To duk mai ba da ansa kawai a Ƙur'ani zai kawo inda Allah ya tabbatar da hadisan kawai.
Kuma mai ƙaryatawa ma haka.
Ya haƙuri, ai ni ban ma magana ba san da kake magana ko.
Ki haƙuri. Ai haƙuri.
Mai cewa Ƙur'ani ba shi ya tabbatar da hadisan ba, kawai idan ya ce ba Ƙur'ani ne ya tabbatar da hadisan ba kaɗai ya shiru. Ba shi ba defender ba ne ai. Kai da kace haka ne kai zaka kawo. Kenan shi kawai in ya ce babu ya gama duba Ƙur'anin bai gani ba. Kenan ya iktafa in ya ce babu. A madadin babun ma shine sai ya gano a cikin Ƙur'anin ga ayoyin da suka rushe littattafan. Kuma ba ma a cikin Ƙur'anin ba, a cikin hadisan ma ga inda su da kansu suka rushe kansu. Kenan kaga akwai cikakken dama. Sannan malam akwai wani ɗan wata wato gurguwar fahimta da watakila Malam Adam Muhammad Hassan bai fahimce ni ba ko dukan ku.
Amma haƙuri da Allah, minti kaɗan zai dawo yanzu nan.
Rashin fahimtar shine cewar babu adalci in ɗauki aƙidar 'yan shi'a ko kiristoci in haɗa ku da su, kamar yadda ya ce su ya gane wasu ma 'yan shi'a ba musulmi ba ne. Right. Ni ba ca ne da ku da 'yan shi'a ɗaya kuke ba. Ba littafin 'yan shi'a zan ɗauko in ce to gashi kuna yin kaza a cikin littafin shi'a. No! Idan ɗan shi'a ya rubuto cewar 'yan ahalus sunna a cikin littafinsu Sahihul Bukhari sun ce kaza kuma ba daidai ba ne, ya kawo wani hadisin da irushe wannan hadisin. Ashe idan na ɗauko littafin na karanta gurin ba zai zama min hujja ba da zan ƙalubalance ku? Hujja ce, sai ku kare. Saboda in ban ma ce a littafin 'yan shi'a na karanta ba misali, ko ba a Bible na karanta ba, in ne shuru kawai na ce Buhari ya ce kaza, Muslim ya ce kaza, sun yi gwari, ina da dama sai ku bani ansa. Ko ban ce a littafin 'yan shi'a ko 'yan ɗariƙa ko 'yan me na karanta ba. Kenan ashe in faɗi sunan littattafan da na karanto ba aibu ba ne. Saboda ba ina haɗa ku da 'yan shi'a ba ne, sorry, ba na ce ku 'yan shi'a ba ne. A cikin littattafan 'yan shi'a na hango wasu abubuwa na rushe aƙidar ku da kuma ƙalubalantar ku. Abin da nake nufi kenan. Ɗazu na karanta hadisi na 5003 ko? A ciki yake cewa haddasana Hafs bin Umar, haddasana Hammam, haddasana Qatada qala, ya ce sa'altu Anas bin Malik, na tambayi Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, man jama'a alqur'ana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wane ne ya hada alqur'ani a zamanin ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi? Qala sai ce arba'atun, su huɗu ne. Wannan hadisin yana ƙara tabbatar da cewa an hada alqur'ani a zamanin annabi. Ɗazu na kawo hadisai da dama da ke nuna an rubuta, ana rubutu zamanin annabi. Yanzu ga wani hadisi na nuna cewa zamanin annabi ma an haɗa. Sai ce mutum huɗu ne suka haɗa alƙur'ani minal ansari, duk mutanen Madina. Ubay ibn Ka'ab, akwai Ubay dan ibn Ka'ab, wa Mu'az bin Jabal da Mu'az bin Jabal, wa Zaid bin Sabit da Zaid bin Sabit, wa Abu Zaid da Abu Zaid radiyallahu anhu. Tabahu al-Fadl. In ka ci gaba hadisi na gaba ya ce wato kala matan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah yayi wafati, walam yujma alquran, ba a hada alqur'ani ba ghairu arba'atin, idan ba mutum huɗu ba, ba wanda ya hada alqur'ani in ba mutane huɗu ba. Yace Abu Darda'i da Abu Darda'i wa Mu'az bin Jabal wa Zaid bin Sabit wa Abu Zaid. Qala wa nahnu warithnahu.
Yace kuma mu din mun gaji wannan Qur'ani. Kenan an haɗa Qur'ani tun zamanin Annabi. Yace kuma mu mun gaje shi. To kaji yanayi na farko da Alƙur'ani a hadisance ya tsinci kansa a hadisance cewa an haɗa shi tun a zamanin Annabi. To bayan wannan kuma fa, shi mai Al'itiƙan ya faɗa a shafinsa na 164 yake cewa wa qala al-Hakim fil Mustadrak, Hakim ya faɗa a cikin Mustadrak ya ce jam'ul Qur'an, haɗa Alqur'ani, talatu marratin, lokuta daban-daban guda uku ne. Ga mun ji na farko, ya ce ihdaha, lokaci na farko shine bi hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi alaihi salatu wasallam, a zamaninsa an haɗa Alqur'ani. Kuma aka bi sanadin, sannan ya fitar da wani hadisi da isnadi ala sharɗi shaykhaini, bisa sharɗin Bukhari da Muslim, an Zaid bin Sabit, daga Zaid dan Sabit kale ya ce kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a gurin ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, nu'alliful Qur'ana, muna haɗa Alqur'ani. Kenan wannan na nuna Qur'ani gashi an rubuta shi, gashi an haɗa shi duka a yaushe? A zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma mahfuzun, an haddace shi kuma a zamanin Annabi. Akwai hadisai da dama, misali a cikin Al-Bukhari mujalladi na 3 shafi na 199, babi na 7, hadisi na 4996. Shi kuma yake cewa wa qala Masruqun an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, an Fatima alaiha salam, daga Fatima alaiha salam, asarra ilayya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Fatima yar gidan Annabi Muhammadu tace ma'aiki ya gaya min a asirce anna Jibrila, cewa mala'ika Jibril yu'ariduni bil Qur'an, yana bujuro min da Alqur'ani kulla sanatin, kowace shekara. Wa innahu, kuma lalle shi, aradani, ya bujuro min al'am, a wannan shekarar, marrataini, lokuta daban-daban sau biyu. Wala urahu illa hadara ajali, kuma bana ganin sa face ajali na ya zo. Kenan wannan abin da yake nunawa lalle wato Alqur'ani a haddace iki. Dama Qur'ani ya gaya mana wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin, kamar da azuma malam ya karanta sura 26 aya 192. A dai mujalladi na 3 in ka duba shafi na 202, hadisi na 527, حدثنا حجاج بن منهال حدثنا شعبة قال ya ce akbarani Alqama bin Martadin ya ce samitu Sa'ad bin Ubaida an Abi Abdurrahman As-Sulami ya ce an Usman radiyallahu anhu, daga Sayyidina Usman radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kale ya ce khairukum, wanda ya fi ku mafifici a cikin ku, man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, shine wanda ya san ya koyi Alqur'ani kuma ya sanar da shi. Kenan wannan na ƙara kare waccan maganar da na yi ta cewa wato Qur'ani a haddace yake a zamanin Annabi, a rubuce kuma a haɗe. Har ma Abu Ya Alayro a Dailami ya wata riwaya da yake cewa a adibu auladakum, ku ladabtar da 'ya'yanku, ala talati fisalin, a bisa ɗabi'u abubuwa guda uku: hubbu nabiyikum, san annabinku, wa hubbu ahli baitihi, da san iyalan gidansa, wa qira'atil Qur'an, da karatun Alqur'ani. Fa inna hamalatal Qur'ani, domin mahaddata Alqur'ani, fi zillillah, suna cikin inuwar Allah ta'ala, yawma la zilla illa zillu, ranar da babu wata inuwa sai tasa, ma anbiya'ihi, tare da annabawansa, wa asfiya'ihi, da kuma zababbinsa. To wannan kenan zamanin Annabi Qur'ani a haɗe yake, a rubuce yake, a haddace yake. Bayan ma'aiki yayi wafati alaihi salamu, zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, shi kuma sai aka samu yanayi ya canza. A cikin Al'itikan ɗin mujalladin farko shafi na 164, shi kuma sai gashi ya ce a thaniya, lokaci na biyu na haɗa Ƙur'ani, ya ce bi hadarati Abi Bakr, a zamanin Sayyidina Abubakar. Rawal Bukhari, Imamul Bukhari ya rawaito fi sahihihi, a cikin littafinsa ingantacce, an Zaid bin Sabit, daga Zaid dan Sabit kare ya ce arsala ilayya Abu Bakr, Sayyidina Abubakar ya aiko zuwa gare ni. Daga cikin littafin mujalladi na 3 shafi na 197, hadisi na 4986, babi na 3, babu jami'il Qur'an a cikin kitabu fada'il Qur'an littafi na 66. Yace haddathana Musa bin Isma'il, Musa bin Isma'il ya bani hadisi an Ibrahim bin Sa'ad haddathana Ibn Shihab an Ubayd bin Sabba ya ce anna Zaid bin Sabit, Zaid dan Sabit radiyallahu anhu Allah ya daɗe shi, kale ya ce arsala ilayya Abu Bakr, sai na Abubakar ya aika mun makatala ahli Yamama. An yi wani yaƙi wanda a ciki aka kashe sahabbai da dama, wanda cikinsu akwai mahaddatan Alkur'ani. Da sai na Abubakar ya aika Zaid bin Sabit ya zo, da ya zo fa'iza Umar bin Khattab inda shi Zaid yake faɗa, da zo sai ga Sayyidina Umar bin Khattab a gurin Sayyidina Abubakar. Qala Abubakar radiyallahu anhu, sai Sayyidina Abubakar ya ce inna Umar atani, lalle Umar ya zo min. Fa qala ya ce innal qatla, lalle yaki qad istaharra yawmal yamama, hakika yayi tsanani, istaharra wato ishtarda, yayi tsanani kenan bi qura'il Qur'an, ya ce da makaranta Qur'ani. Wa inni kuma ni inji Sayyidina Umar ya ce ga Sayyidina Abubakar ya ce aksha, ina tsoron an yastahira al-qatl bil qurra'i bil mawaqi, ina tsoron kada yaƙi yayi tsanani da mahaddata a guraren yaƙi, fa yazhaba kasirun min al-Qur'an, da yawa daga Qur'ani ya zama ya tafi. Kenan tsoronsa da yawa daga cikin Qur'ani zai bata da yawa, kenan tuni ma ɗan kaɗan sun ɓata. Tsoron da nake kada da yawa daga cikin Qur'ani ya tafi. Wa inni ni ara, ina ganin, in ji Sayyidina Umar ya ce yana ganin an ta'amura Sayyidina Abubakar kayi umarni bi jam'il Qur'an, a hada al-Qur'ani. To waɗancan hadisan duk da na karanto da waɗancan cewa a haddace ke zamanin Annabi, a rubuce yake, a haɗe yake, to ya kenan yanzu Sayyidina Umar ya ce Sayyidina Abubakar kai umarni a hada Qur'ani. Qultu, sai nace da Umar, kaifa taf'al, ya zaka aikata shay'an wani abu wanda lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata shi ba, inji Sayyidina Abubakar. Qala Umar, sai Umar ya ce haza wallahi khairun, na rantsi da Allah wannan alheri ne. Falam yazal Umar yuraji'uni, sai na Umar bai gushe ba yana ta bibiya ta hatta sharaha Allahu sadri lidhalik, sai da Allah ta'ala ya buɗe min ƙirji ga haka, inji sai na Abubakar. Wa ra'aitu, sai na ga fi zalika, a cikin hakan alladhi ra'a Umar, abin da sai na Umar ya gani. Qala Zaidu, sai Zaidu ya ce qala Abubakar, sai na Abubakar ya ce innaka rajulun shabun, sai na Abubakar ya ce kai Zaidu wato mutum ne matashi, aqilun mai hankali, la muka kuma ba ma tuhumar ka. Dan haka wa qad kuma haƙiƙa kunta taktubul wahaya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka kasance kana rubuta wa ma'aiki tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi wahayi. Fa tatabba'il qur'ana fajma'ahu, ka bibiyi alqur'ani ka hada shi. Wannan yana kenan zamanin annan ba haɗe ke ba. Ka bibiyi qur'ani ka hada shi. Sai na Abubakar ya umarci Zaidu ka hada qur'ani. To kuma Zaidu ɗin nan ba mahaddaci ba ne, kuma da ƙuraishanci aka saukar da ƙur'ani, Zaidu ba ƙuraishi ba ne. Kuma a lokacin akwai rayayyu gangaren mahaddata wanda a gaban Annabi suke karatu, amma aka ce Zaidu ka bibi ƙur'ani ka haɗa shi, shi ma sai ya tsorata da wannan aikin. Fa wallahi, inji Zaidu ya ce na rantse da Allah, law kallafuni naqala jablin min aljibali, da sun dora min nauyin cire dutse daga duwatsu, mata na afqala alayya mimma amarani bi, da ba zai fi zama ya fi min nauyi daga wannan abin da suka aikin da suka umarce ni ba. Kenan wato ya ga aikin yayi nauyi mutuƙa, da mahaddaci ne aka ce rubuta Qur'ani yana kansa ko kirjinsa kawai cewa zai a sai takarda. Yanzu malam da mun ce da Allah rubuta mana Qur'ani, in ka ban sati 2 zan rubuta mun wasance maka da izinin Allah. To amma Zaidu da ke ba mahaddaci ba ne sai ya firgita, sai ya ce da an ba shi wani aiki na cire dutse da ya fi masa sauƙi. Abin da zai ƙara tabbatar da ba mahaddaci ba ne, sai ya ce da ya fi min sauƙi min jam'il Qur'ani, daga haɗa Alƙur'anin nan. Qultu, sai nace kaifa taf'aluna shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaya za ku aikata abin da ma'aiki bai aikata shi ba, tsira da mace Allah sabara gare shi? Kala, sai ya ce huwa wallahi khairu, inji sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce wallahi wannan alheri ne. Falam yazal abu falam yazal, kuma kaga bayan yana jin bai haddace ba abin yana da nauyi. Na biyu kuma yana ganin ai kamar wato bid'a ne ma, tunda Annabi baya za a ce ai.
Sai da suka buɗe kirjinsa shi ma ya ce falam yazal Abubakar yuraji'uni, sai na Abubakar bai gushe ba yana ta bibiya ta hatta sharaha Allahu sadri lillazi sharaha lahu sadar Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma. Sai Allah ya buɗe kirjina ga abin da ya buɗe ƙirjin sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah ya yarda da su. Fa tatabba'atul qur'ana, sai na bibi qur'ani ajma'uhu, ina har hada shi min al-usubi, daga wato busasshen la yasko.
Mai sauraro kar ya manta, mun faɗi wani abu kuma muna ƙara ta'akidin shi. Ta lallai fa malam ya yi imani da hadisi a aikace, a baki ne ya ƙi yadda da hadisi. Don tambayoyi sun gabata, lallai malam muna bin ka bashin amsa daga nan har duniya ta nade. Wanda lalazi abin da kake na salati kace sallallahu alaihi wa sallam da kuma alaihi salatu wassalamu. A yanzu nan inda zaka kawo mana shi cikin Qur'ani duk jayayya ta kare, kuma za mu sallama mu bika. Kaga ba ka yin assalamu alaikum saboda Qur'ani bai zo da ita ba, sai salamun alaikum.
Sai salamun alaikum.
Ka kuna da hujja. Ba ka yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai dai wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi min an yahduru.
Ayya.
To wannan sallallahu alaihi wa sallama din da kake ba mu gushe ba, in dai da gaske kai ma ka yi imani da Qur'anin 100% to sai ka ba mu amsa. Sannan malam ya haƙuri kare ce na faɗa mai bakar magana. Daga cikin ka haƙuri, daga cikin abin da na fahimta a munasabobi daban-daban, gaskiya kakan yi ƙarya.
Faɗi ma ko baka ci.
Saboda yanzu kaga ka ce Zaidu ba mahaddacin Qur'ani ba ne, hadisi bai ce haka ba, kuma ba wani malami a duniya da ya faɗa haka. Kai ka karanta hadisin ka fahimto haka, ka mai fahimtar ka, kamar yadda haka kake abubuwa ka murɗe fasara, ka fahimto muguwar fahimtar ka.
Sai mai fassarar ka.
Sannan malam ya faɗa ya ce wai Sayyidina Umar ya ce to tunda da yawa ya tafi sai amfani da mafhumul mukhalafa. Su dama masu imani Allah ya ce walaula istami'tum dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Me yasa duk sanda kuka ji abu na alheri ba kwa zato, duk sanda kuka ji abu ba kwa zaton alheri ga masu imani? To mumini shi yake kyauta zato ga dan uwan shi ba mai imani. Mu da muke da imani da yadda da cewa Sayyidina Umar mutumin kirki ne, faɗan cewa da haba kathirun min alqur'ani baya nufi cewa fa yadhhabu, wato kaɗan ya tafi, ba shi yake nufi.
Fa yadhhabu.
Wannan fahimtar ka ce ta ƙara fahimtuwa. Kai haƙuri Malam Salisu, zan ba shi amsa. Sannan malam ya karanto ya ce mala'ika Jibril a cikin hadisin, wanda a cikin aƙidar ka baka ma yadda cewa mala'ika Jibril mala'ika ba ne, wanda na sha ji duk akwai a cikin nan gurin. Sannan daga cikin abin da na ce malam nan gurin ya ƙarya a cikin munasabobin muƙabalolin ka da na ji, kaga akan maganar hadisin gamidiya da ka zo maganar rajamu sai ka ce ba yahudiya ce. Duk duniya ƙarya ne, ba wani malami da ya taɓa cewa gamidiya ba yahudiya ce. Kai ka fahimto haka ka zo ka faɗa. Wannan dama kuma sha'ar ne na yan bid'a yin ƙarya, wanda mu bai daga cikin sha'ar ɗinmu. Yasa duk abin da na faɗa a kanka Malam Abubakar zai gama ai, zai datso daidai gurin ya sa in ƙarya ne ma. Sannan malam ya ce akwai hadisin ta cikin Umdatul Ahkam, ƙarya ne, babu hadisin gamidiya cikin Umdatul Ahkam. Kuma gashi na zo, in ka isa da gaske ne zan baka Umdatul Ahkam din ka nuna. Sannan malam ya faɗa ya ce ya zo yana fassara kalmar wa ma atakumur rasulu da ata, sai ce Ibnu Aqil ya faɗa a cikin sharfi Alfiya ta Ibnu Malik, ga matanin nan a hannuna baiti 1000 ne. Ya ce wai ya bambanta ban tsakanin ata da ata, ya kawo irin su walaqad atina Musa kitaba. Wannan kama mai Ibnu Aqil ƙarya, in kuma akwai ko gashi can a gaban ka, ka ɗauko ka nuna. Sannan malam daga cikin abin da ya faɗa wajen idh yaqulu li sahibihi, daga cikin abin da na ji a cikin maganganun da kai kace tafsiran sunna ne suka yadda cewa sai na Abakar ake nufi shine sahibi, amma in shi abu sai yadda ba. Wannan maganan ƙarya ne, duk duniya da tafsirin shi'a da na sunna sun yadda cewa sahibi Abubakar ake nufi. In kuma akwai tafsirin shi'a ƙwaya ɗaya da kasan sunan shi to ka faɗa mana sunan shi. Sannan daga cikin da maganganun da malam ya ainihin wato faɗa akan wannan ainihin wato gabar, ya ce a gurin mu Malam Abubakar Gumi yana daga cikin magabata. Ƙarya ne, mu mun ce magabata sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina muke nufi. To tunda gashi yanzu a gaban mu kayan mu sai da ƙarya, ba mamaki haka zaka ci gaba da kawo abubuwa kai ta yin ƙarya. Saboda haka da Allah muna ba da shawara, idan mutum zai karanto abu ya karanto abu yadda yake daidai, kar ya ƙara wajen ya sa son zuciyar shi ya bayani. Wannan kuma duk irin waɗannan abubuwan. Sannan ka ce sanda kake fassara hadisin Muwaɗɗa, a maganar da Nana Aisha ta ce laisa kama qala Abu Huraira, ka ce wai ta kama Abu Huraira ya ma annabi ƙarya. Ita bata faɗa haka ba, kai ne ka fahimto haka ka faɗa. Da Allah muna ba da shawara, ƙarya a gurin ku kafirci ce. Ka ji tsoron Allah a wayannan ƙarerayen addina. Kuma duk magana nan da na in ƙarya ne, Gashi saboda haka Allah ya madaukakin sarki ya shirye da mu.
Ya malam, na tambaye shi ya aka ya samu Alƙur'ani, kuma na tambaye shi alaihi salatu wassalam ɗin dan Allah ya kawo mana aya daga cikin Alƙur'ani, mu za mu zama yan hadisi daidai. Kuma na ce mai har yau cikin ruwa yan Qur'ani ne daidai, ba ƙari,
Yan Qur'ani daidai.
Zalla.
zallan Qur'ani. Saboda haka kuma na tambaye shi kan hadisai. Yanzu da na ce mai ya aka yi san Alƙur'ani maganan Allah ne, malam sai ta ƙoƙarin ya tabbatar min da Qur'ani maganan Allah ne, an rubuta shi tun zamanin Annabi, amma da hadisi. Hadisai kuka ji malam na ta karantowa, ko kun ji aya ya karanto? Hadisai yake ta karantowa. Kuma ana da wata fahimta dangane da malama, tabbas yana kawo wasu hadisai da yan Shi'a suke kawo a matsayin shubuha, a matsayin Qur'anin nan ba ma daidai yake ba. So Shi'a suna da littafi in baka sani ba, Qur'anin ma da kake cewa kai imani shi, su ba su imani da shi ba. Dan haka a wurin mu yan Shi'a arna ne, kafirai ne. Wannan shine aqidar da muke bautan Allah da shi, muke so mu mutu akai, Allah ya tada mu akai. Suna da littafi Faslal Kitab fi ithbati tahrif kitab Rabbil Arbab, magana dalla dalla akan cewa wannan Alqur'anin an canza shi, an gayyara shi. Dan haka suna da ruwayoyi da ba su sun ce ma zuwa wurin su ma jama'a alquran wa ma hafizahu illa Ali bin Abi Talib wal a'immatu min ba'di. Ba wanda ya haddace Qur'ani, ba wanda ya rubuta shi sai Ali bin Abi Talib. Saboda haka maganar Shi'a, na lura malam yana ɗauko wasu maganganu da yake na san Shi'a gurgudu wallahi. A Shi'a ɗaiɗai ne abin da za a layance mai wannan, ba ina matsayin alfahari ba, a'a, a matsayin abubuwa ne. Na karanta littafi da ya shafi Shi'a sama da shekara 10. Kawo ko ina ganin duk wani irin kwana da zaka wasu abin na fahimta kamar yadda kace eh, ɗibowa kake daga Shi'a. Kuma 'yan Shi'a ƙarya a wurinsu da juya abu wani abu ne mai sauƙi. Hadisi si kanshi na Annabi su ƙara mai wani abu, wannan a wurinsu ba wani abu ba ne.
Saura minti ɗaya.
Zan ma wani gyara ne afwan a cikin lokacin ka ne.
Na'am. Na'am.
Ya kamata a ce kuma malam shawara ne ya kamata ka ba malam tun da lokacin da ke magana ne.
Eh.
Dan a baya an yanzu ma ana maimaitawa. In zai kawo hadisan ya kamata ya kawo sahihan hadisai ne da ahli sunna suka yarda da su a matsayin sahihan hadisai, in ya kafa hujja da su sai a tafi a kai.
Na'am. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Na'am. Sa'an nan malamin zai riƙa kawo mana hadisi, tunda kamar yadda mu a Qur'ani ya riƙa kawo mana sahihan hadisi.
Ka maimaita.
Kai ya kawo mana kowane hadisi ya ce in Qur'ani ne, na gaya ma akwai ruwayoyi shaza, akwai ahad, wanda duk ruwayoyi ne na Qur'ani, amma kaga ba a jingina su a cikin wancan Alqur'anin. Ka'idan nan da aka kafa wurin, kamar yadda Malam Adam ya kawo cewa akwai ma maudu'i cikin na Qur'ani. Kiristoci sun kirkiro wasu ayoyi sun ce Qur'ani ne, me sunan shi? Maudu'i. Musailamatul Kazzab ya kirkiro wasu ya ce Qur'ani, sai aka ce shi ma maudu'i ne. To yanda ka'idar da aka sa ta kare Alqur'ani tun farko, ka'ida ce ta kare hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na tambayi malam har yau ya aka yi san wannan littafin littafin Allah ne. Malam fa bai bani amsa wannan maganar ba, ko ya bani? Bai ban ba. Sa'an yana da ƙoƙarin ya ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an rubuta Alqur'ani an jama'a shi. A'a, a zamanin Annabi an rubuta Qur'ani amma yana ɓangare wurare daban-daban. Ba za ka iya gasgata haka ba sai ka jama'a hadisan. Kamar yadda yanzu aya ne a cikin Alqur'ani, wani wuri an kira cewa Annabi Musa da ya jefa sandan shi, fa iza hiya hayyatun tas'a, fa idza hiya thubanun mubin ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Hada za ka yi, an ce mata ƙaramin macijiya, katuwar macijiya, kamar kaza. To wannan duk tafsiri na tsaya zan ma bayanin nan, maganan da malaman mu suka faɗa a hadisi zan warware ma wannan abu. Kamar yadda na ce malam har yau bai bani fassaran fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Yayin da ya ban wannan akwai wasu, eh, shine ne alfa sanatin mimma ta'udun, miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, 50,000 sana. Malam yayi ƙoƙarin ya ce wai Umar ya ce ma wasu za su je suna duk wannan cewa a riƙe Qur'anin ma fa da hadisin ka gano fa a riƙe Qur'anin. Kamar yadda na ce ma wannan riko da Qur'anin da kaga muna ta yi, ana ce mana ahlul kitab was sunna, Ahlus sunna wal kitab, masu bin Qur'ani da sunna. Ai hadisan ne suka kwadaitar da mu mu riƙe Qur'ani. Malam ya hujja da cewa a hadisi ya zo cewa an karanta Qur'ani ana da lalan falala kaza, duk falalan Alqur'ani dai da annabin ya ce wannan abin da aka yi mai wahayi sunan shi Alqur'ani, karanta harafi ɗaya yana da lada 10. Wannan duk bayanin Annabi ne, da shi ma muka fahimci Alqur'ani. Ko malam da nace mai aka ya samu nashi Alqur'ani, sai ta koro hadisai wurin tabbatar da Alqur'ani. Kaga malam ya imani da hadisi, mu hutar da kanmu. Saboda malam da yana inkarin hadisi ne kawai istikbaran, amma maganan tabbatar da hadisi malam ya yarda cewa Qur'an nan ma ba a gano shi ba sai ta ɓangaren hadisi. Wannan kenan. Sa'annan zihabul Qur'an da kace Umar ya ce wai Alqur'ani zai tafi, akwai abubuwan da ba su da mafhumul mukhalafa.
A Qur'ani Allah yake cewa wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassuna, kenan in ma aradna tahassuna fatakruhunna alal bigha'i. Yanzu in mata, in ƴaƴanku mabayi, bayin da kuka mallaka, in ba sa nufin kare kansu, kike sai mu tilasta su je su zina su kawo kuɗi. Qur'ani ya ce kada ku tilasta bayinku akan su zina in suna nufin kama kansu. To in ba su nufin kama kansu, kenan su riƙa zuwa suna sawo suna zina suna kawo mana kuɗi. Wannan bai da mafhumi. Haka kuma walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaza. Ba za ka ce to ai ga ikhtilaf qalil ba, ba wannan. Duk wa'ina akwai abubuwan da ba su akan Allah ma na dinga kawo, akwai wanda abubuwan da duk ba su da mafhum, ba su da mafhumul mukhalafa. Malam kuma yana ta ƙoƙarin ya kawo mana mafhumul mukhalafa akan wasu abubuwa wanda akwai wasu abubuwan da suke da mafhumul mukhalafa. Amma a nan maganan Umar da yake cewa fa yadhhabu kathirun min alquran, da yawa daga cikin alquran, biya yana nuna yanzu wai kalilu ya tafi ba ne. Kuma abin da yake nufi Qur'ani, ya ce cewa Qur'ani ya tafi, abin da yake nufi mahaddatan alqur'anin su tafi, dan Qur'anin ayatun ne bayyinatun fi suduril ladina utul, banda wancan da yake aje. Wa'annan mahaddatan su ake tura gari gari su koyar. Yasa da aka kashe mahaddata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bakin ciki, yayi kusan wata ɗaya na alƙunutu ga wanda suka kashe mai mahaddatan alqur'ani shi. Saboda haka su ne ma alqur'ani. Shi yasa wato Sayyid Qutb, Allah ya ji kanshi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wani ƙoƙari kafin ya buga Qur'ani a jikin takarda, ya ƙoƙari ya buga Qur'ani a jikin sahabbai. In ka gansu su ne Qur'ani. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, Qur'anin ya zama daman walhama a jikinsu. Haka sahabbai suke dangane da Qur'ani. Amma wai faɗin ka cewa wai dalili ne akan cewa an haɗa Qur'ani daga baya, wannan da hadisi ne. Mu kuma abin da muka yi imani da shi ne, mu zaka buƙaci mu ma bayani. Kai yanzu abin da muke cewa, ya aka kai yadda wannan Qur'anin maganan Allah ne, ya aka ka san shi? Abin da muka tambaye ka kenan. Amma mu wannan hadisi wallahi zaka ce can ma zan ta ma jam'in su, zan ta haɗa masu algwargwado. Alhamdulillah, na karanta ulumul Qur'an shekaru. Wannan kuma ba zai sa in da cewa kai tambaye mu, dama mun ce malam kana da daman da zaka tambaye mu, mu kuma muna ma tambaya ne baka ba mu amsa. Kuma Qur'ani ya zo yana goyon bayan tambaya da mene da ba da amsa. Yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'un lin-nas. Yas'alunaka anil mahid qul huwa azan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Yas'alunaka ma za yunfiqun. So qul al'af. To yanzu yas'alunaka ka annaka hafiyun anha. To mun ba malam tambaya ya kamata a ce ya ba mu daga cikin Alqur'ani. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Sa'annan maganar wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muka ce baya rubutu, cewa Qur'ani ba shi ya rubuta ba, da umarni ne, wannan da a hadisi ya zo mana. Dan annabin Alqur'ani ya gaya mana cewa allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi, ummi ne bai rubutu. Wa ma kunta takhutuhu bi yaminika idan lartaba, wala takhutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtilun. Annabi bai rubuta Qur'an nan da hannun shi ba. Saboda haka wa'innan dai wanda suka ruwaito mana da Qur'ani su suka gaya mana wani mutum an turo shi a cikin tun jahiliya, halin shi mai kyau ne, ya gaya mana wannan abin da aka yi mai wahayi sunan shi Alqur'ani, dan haka ku yi imani da shi. Sanin annabin da sanin halin shi da sanin ɗabi'ar shi, dan an ce wa innaka la'ala khuluqin azim, to tun a jahiliya yana da irin wannan halin. Ya zauna cikin su bai taɓa ce musu Allah ya ce ba. Yayin da Allah ya saukar da ayan sai ya ce musu wannan Qur'anin Allah ne. Shi yasa aka ce kullu, ya ce kullu sha Allahu ma talautuhu alaikum, da ba din Allah ya nufa ba da ban karanta muku Qur'ani, wa ma adrakum bi faqad labistu fikum umran min qabli, na zauna cikin ku kafin a saukar da Alqur'ani, ban ce muku an mun wani wahayi ku zo ku ba. Saboda haka sai yayin da aka yi wahayin ne ya zo ya ce an mun wahayin wani abu sunan abin Alqur'ani, ku yi imani da shi, ni manzo Allah.
Dangane da maganar da malam ya ce wai idan ya karanto abu a littattafan Shi'a yana da ikon ya mana ilzami da shi. A cikin Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To wannan a littafi ya gani ya karanta, ta yaya aka yi har ya san abin gaskiya ne ya tabbata ballantana ya mana hujja da shi? Yana daga cikin abin da muke neman malam ya ba mu amsa. Kuma ana nuna mun saura minti 2. Malam, kamar yadda nace kai haƙuri, mu a gurinmu maganan hadisi bida'atuna ne, mun yadda kayan hajar mu ne. Haka duk wanda bai fahimta ba yake da bayani to ya zo ya same mu. Da yanzu cewa kai muƙabalan nan kana da wasu hadisai a fahimtar ka baka gane ba, sai kai mana tambaya mu baka wa amsa, zai fi sauƙi. Amma ka ce za ka ci gaba da jayayya da mu a mahalli na hadisi, ba mahallin ka ba ne. Abin da ke nuna haka, zan maka tambaya guda ɗaya akan ilimin hadisi. Malamai sukan idlaƙin cewa kalman abadila Dan Allah, idan malaman hadisi sun ci abadila, me suke ne? Ko dai ku ce bai cika mana ban ya bai magana.
Ya ci gaba.
Ni ma ina ɗan wata jawabi da zan yi.
A ai ka san an sai ka dawo nan.
Eh, gabatarwa ne kamar yadda shi ma
Okay, to.
Bari malam ya gama.
A ni ko aka nan ne ce ba.
A ai saboda
A cikin malami, cikin lokacin malami.
Yara ɗan bashi mic ɗina malam.
To ni abin da nake so in ba ɗan uwa shawara gaba ɗaya. Tunda wannan zaman an zauna ne an fitar da Ko ba haka ba?
Ka riƙa duba lokaci. Lokacin.
An riga an fitar da topic guda ɗaya.
Yanzu ne ya cika lokacin.
Yanzu kaga ku wajen uku ke magana, kai ka tambayi malam, shi ya tambayi malam, wanda ya tashi ya tambayi malam. To fa bai da lokacin da zai ba ku wannan amsoshin, amma an fitar da topic guda ɗaya. Wannan bawan Allah shi ne kawo ya fara kawo amsoshi a cikin Qur'ani, amma ku duk tambayoyi ke biyowa ba. Kuma kai Malam Musa ya kamata ya adalci. Lokacin da ka kira malam kuka yi magana, kamata ya ce malam zan maka tambaya ne karɓa wannan.
Yanzu ka yi haƙuri, wancan ya riga ya gama magana.
Eh to ai har
Ka gane
Na gane.
Wannan bayanin A lokacin ka ne?
Lokaci na ne, a gane. Eh, ko
To shikenan, ci gaba da bayani.
Salamu alaikum. Maganar da suka yi, ni dai ka sani tare da malam ko? Kowa ya sani ne masaukin malam a nan gaba.
Haka ne gaskiya.
Kuna da gaskiya. Malam kamata da cikin Qur'ani za a hito muku inda Qur'ani yake karɓa hadisai. Su ne kamata ya ba ku. Ni ma ina bayan ina goyon bayan ku.
Mu kuma muna da Dole sai ya karɓa Muka kawo ayoyi
Eh, ina goyon bayan ku wannan. Kuna da gaskiya.
Ai da gaskiya wannan kawo ayoyi a cikin
Malam ayoyi da wanda Qur'ani shi bai yarda hadisai ba.
Yawwa, amma tambayoyin da ake magana.
Malam ba ya mutu taron ne ina son in Saboda in banda Allah ya sa
Ya ake wannan ya ce ake kaciya.
Ya isa, ya isa.
Akramakallah, za mu mun tsayar da lokacin ka, zaka daura da kan lokacin ka ne. Ma'ana yanda malam ya faɗa, yanda kai ma ka faɗa. A'a, mun tsayar da lokacin ka. Yanda malam ya faɗa kai ma ka faɗa. Ku ne akan hanya akan maganar da ake yi. Malam Musa ya kawo ƙalubale, ko bai ba da ansa ba ko ya ba da ansa, jama'a ne ke kallo, kuma kuna ji, fahimta ake so a yi. Ana so a ji wai Qur'anin nan ne kaɗai ake so a tsaya akai ya gamsar a matsayin addini ko a'a sai an haɗa da hadisi shine zai warware Qur'ani. Mai saurare sai ya ji shi ya ga me yafi mai. Kai ma jin malam kai ka fahimta. So ma'ana a bar su. In Malam Musa ya daidai fine, in bai yi ba malam zai ba su ansa. Ka gane wasu malam? Idan Allah kar wanda ya kara magana. In Malam Musa da su Malam Salisu sun yi daidai, malam zai ba su ansa ya rubuta. In shi ma bai daidai za su ba su ansa. Su suke magana. Amma muna sa baki za mu rufe taron.
Kun tsaye da agogo yanzu?
An tsaye da shi ya insha Allah.
Za ku fara? Ku danna. Minti 15 ko? Alhamdulillah. Duka kada a damu kai. Wato maudu'in shine shin Alkur'ani ne ya tabbatar da waɗannan hadisan? Shine maudu'in mu. Kenan yanzu su malam su ne suke da iyakacin wato inda za su kawo hujjojinsu kaɗai a cikin ƙur'ani su tabbatar da cewa shi ne ya tabbatar da hadisan. Ni kuma dama a cikin ƙur'anin kaf babu aya ko ɗaya da ta tabbatar da hadisan. Kun gane wannan? Kenan yanzu su ne masu shiga ƙur'ani su kawo inda ƙur'ani ya tabbatar da hadisai. Ni kuma ina da dama a ciki in na ga wani guri da ya rushe hadisan in kawo. Kuma ina da dama in na ga wani guri inda hadisan suka zama rusassu a ko ina ne nan ma a cikinsu, nan ma ina da dama in kawo. In nuna ba su shi ƙur'anin ba ruwansa, bai ma san su ba. Su suka yi kiɗan su, suka yi rawar su, su littattafan. Don haka kuma na son in jawo hankalin Sheikh Malam Salisu Mai Niƙabi akan cewa waɗannan hadisai da nake karanta musu, tunatarwa nake musu, ba wai ina kafa hujja da hadisai ba ne a matsayin na yadda da su, su ne madogara ta. Layi na ɗauko dogo in gaya muku irin tarihin da wannan Alƙur'ani izu 60 su suka ce, malamansu suka ce, ba tare da na yarda da abun ba ne. Nake son in karanta muku tarihin da suka ce Ƙur'ani ya tsinci kansa. Na kawo yadda yake zamanin Annabi, na zo zamanin Sayyidina Abubakar ban gama ba, zan je zamanin Sayyidina Usman. Ku ji irin katobarar da suka rubuta suka ce ta samu Ƙur'ani. Shine dalilin ɗauko tarihin. Kun yi ci da zuci ne, da kun ƙyale ni na kammala, dalilai za su fito akan hadisan nan kaf ba gaskiya ba ne. Sharri ne da makirci da cusa shakku a zukatan mutane akan wannan Ƙur'anin ba shine ainihin littafin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad ba. Saboda haka istidlali da nake yi, kawo dalilan waɗannan hadisan, ku lura sarai Ba wai su ne madogarata, su ne hujjata, na yarda da su ne ta sa nake karanto su ba. A ina masu Malam Musa Asadu Sunna matashiya. A madadin ka ce wannan hadisan gaskiya ne, Qur'ani ne ma ya tabbatar da su, bari in mu tafi ni da kai mu shiga cikin su, in nuna maka irin sharrin da ke cikin su da makircin da suka yi wa Alƙur'ani izu 60. Kenan ashe in na karanto su ban yi ba, ba laifi bane, ba istidlali nake da su a matsayin na rasa gane yaya aka yi Qur'ani ya haɗu ba, sasa nake kama kama a cikin su. A'a, tambayar da Malam Salisu yake ta yi, ya aka yi Qur'ani ya zo ya same ni, akwai folder guda, akwai ansar ta wadatacciya tana nan, garaje ne kawai, amma zan zo kanta in Allah yadda. Sa'annan nan na karɓi uzurin Malam Musa, na gode mutuƙa da gaske. Yana da kyau mutum ya kuskure a riƙa nuna masa. Ƙarya babu shakka ba al'adar mu bace, ba ɗabi'an mu bace, kuma ba ma son yin ta, kuma duk inda muka yi ta an aka yi mana gyara za mu karɓa. Cewar da na yi Zaidu ba mahaddaci ba ne a cikin hadisi nan da nake karantowa, ya ce na yi wa Zaidu ƙarya, na yarda da kuskuren da kace na yi, amma bari mu gani da kai mu karanta hadisin, Zaidun zai tabbata mahaddacin ne ko ƙaryar ake ma. Hadisin ya ce da cewa a shafi na 197, hadisi na 4986, Sayyidina Abubakar shine shugaban musulunci a zamanin, shine kalifan Annabi. Sa'annan da ya ce duk in na karanta zan ce wani radiyallahu anhu, wani sallallahu alaihi wasallama. A yadda nake karanto hadisin duka akwai sallallahu alaihi wasallam din a ciki, akwai radiyallahu anhu din. Ina karantawa kuma sallama ya ce muna cewa salamun alaikum. Eh, haka ne, mun ganta a Qur'ani. Alaihi salatu alaihi salamu, aminci ya tabbata ga Annabi, tsira ya tabbata ga Annabi. Wannan duka akwai sa Qur'ani, kuma za mu ba da ansa su. Zaidu da Abubakar radiyallahu anhu ya ce da shi ka je ka bibi Qur'ani. Kamar yadda na faɗa yanzu, ni in ka ce in rubuta maka kaman sati 2 zan rubuta in wasance. Kwana 14 ba, kullum izu 5 in wasance, wallahi zan yi. Alal ma misali, ba kuma alfahari bane, Allah ka yafe mana. Kaɗan daga zare na takardun da muka rubuta na Ƙur'ani duk ga su. Kenan wanda ya haddace in ka ce rubuta ba ya da buƙatar ya ce to ya ji tsoro, sai ya fara rubuta kawai. Zaidu ba mahaddaci ba ne. Ayar hadisin shi ita tabbatar da haka, da sai na Abubakar ya ce shi ka bi Ƙur'ani ka rubuta, da kawai sai a siyo holama, a siyo yambari da alƙalami. Amma sai gaban sai ya faɗi ya ce kai, ya ce an bashi aikin da gara a bashi cire dutse daga cikin duwatsu. Kuma bai shiru ba, Zaid ya ci gaba. A ƙala sai na Abubakar ya ce huwa wallahi khairun, wallahi wannan alheri ne. Falam yazal Abubakar yuraji'uni, Abubakar bai gushe yana bibiya ta hatta shara'a Allah dalilin ladhi shara'a lahu sadr Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma, har sai da Allah ya buɗe ƙirji na ga abin da ya buɗe ƙirjin sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba. Fatatafa'atul Qur'ana, sai na bibiyi Qur'anin, ajma'ahu, ina tattara shi a ina, minal usubi, a jikin busasshen fatar, busasshen ganyen dabino, wallikafi, da duwatsu, wasu durin rijali, da kirazan mazaje. Kenan inda yana nan a kirjinsa kawai rubuta zai yabi, yana nemo a jikin ganye, a jikin duwatsu, a gurin mahaddata. Kai mai ka haddace a Qur'ani ba ni kai ba, ya riƙa karɓa yana rubutawa. Wannan ya nuna Zaidu mahaddaci ne? Na makarya. Hatta wajadtu akhira surati Tauba, har na samu ƙarshen suratu Tauba, Bara'a kenan, ma Abi Kuzai Matal Ansari, a gurin Abi Kuzai Matal Ansari. Ba ta kwakwalo Zaidu bai haddace ta, bai santa ba. A gurin Abi Kuzai ma ya same ta. Gashi shi ya faɗa da bakinsa, in ya san ce rubuta sama. Wannan hadisin ya tabbatar da Zaidu ba mahaddaci bane, ba ƙarya aka yi masa ba. Lam ajidha, yace ban samu wannan ayar fa ma ahadin, a gurin wani gairahu, idan ba shi Abi Khuzaima ba, ban samu wannan ayar ba, ƙarshen suratul Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, wato suratul Tauba sura ta 9 aya ta 128, hatta katimati bara'a, har zuwa ƙarshen Bara'a, da ita laqad ja'akum da fa'inta wallau, ayoyin guda biyu zai da a gurin wani mutum da ya same su, ya hada ce Qur'ani duka. Fakanati suhufu inda Abi Bakr, sai wannan Qur'anin da Zaidu ya rubuta ya kasance a gurin Sayyidina Abubakar hatta tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi ran Sayyidina Abubakar. Shin wannan kofi na Qur'ani wanda Zaidu ya rubuta Akwai wannan kwafin rubuta zamanin Annabi? A'a. Kaga Qur'ani ya samu wani yanayi zamanin Sayyidina Abubakar wanda ba iri ɗaya ya tsinci kansa a zamanin Annabi Muhammadu ba. Zaidu single handedly shi kaɗai ya rubuta shi. Kuma a lokacin akwai sahabbai mahaddata, za ku ji tarihinsu da irin yaban da Annabi ya musu, duk zan karanta mun tafi. Ku ji kuma abin da ya faru a gaba. Hatta tawaffahu Allah, Allah ya karɓi ransa. Summa inda Umar hayatuhu. Sannan kuma Qur'anin bayan Sayyidina Abubakar ya rasu sai ya koma hannun Sayyidina Umar, halifa na biyu, har tsawon rayuwarsa shi ma har yau fati. Summa inda Hafsa binti Umar radiyallahu anhu. Daga nan da ya wafati sai na Hafsa radiyallahu anha, matar Annabi Muhammadu, yar gidan Sayyidina Umar, sai Qur'ani ya koma gurinta. Kuma tare da wannan Qur'anin na Zaidu yana hannunta na Hafsa, na Hafsatu tana da Qur'anin ta daban, ba kuma irin da Zaidun ba ne. Duk zan kawo su anjima. Wato lalle ku gane wata hanya ce doguwa na ɗauko in ba da tarihin yadda wannan Qur'anin ya tsinci kansa a gurin malaman sunna. Ku ji makirci da sharrin da aka yi masa. Ku ji idan har haka ne, wallahi wannan littafin sai ka ji ba shine ma littafin da Allah ya sako Annabi Muhammad ba.
A gare su.
A gare su, in dai har sun yarda da wannan littafin. Ka dai gane wannan shi yasa ake ce masa bi rasmul Usmani, sai na Usman shi ya hada shi. Kenan ba ma shine na zamanin sai na Abubakar din ba, ya samu canji kuma. Nana Hafsa tana da nata kofin kuma ba irin wannan ba ne kamar yadda na faɗa. Amma dai wannan ku gane Zaidu yanzu a zamanin Sayyidina Abubakar ya rubuta kuma Qur'ani ta hanyar bin kirazan mahaddata da jikin dutse da sauransu, ya haɗa shi ya zo na gurin Sayyidina Abubakar. Yanzu Sayyidina Abubakar ya wafati, ya koma hannun Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya rasu, yanzu yana gurin Nana Hafsa. Za ku ji yadda ya kuma canjawa kuma. Ina ba ni itqan. Gashi nan, yawa, eh. A shafi na 165 kuma ya ce wa akhraj Ibn Abi Dawud fil Masahib bi sanadin hasanin, ya ce an Abdulkhair qala, ya ce samitu Aliyan, na ji Aliyu ya kuli yana cewa a'zamun nas, mafi girman mutane, fil masahib ajran, a dangane da Qur'anai da aka hada lada, wanda ya fi kowa girman lada, ya ce Abu Bakr, sai na Abubakar, inji Aliyu radiyallahu anhu. Yace rahmatullahi ala Abi Bakr, Allah ya jikan sai na Abi Bakr. Yace huwa awwalu man jama'a kitabillahi, shine farkon wanda ya hada littafin Allah. Lakin sai dai akarjahu aidan, ya fitar da shi min dariqi bin Sirin qala, ya ce qala Aliyu, Aliyu ya ce ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da aminci Allah tabbata gare shi bai yi wafati ba. A lamma yayin da ya wafati ya ce alaitu Allah akuza rida'a alayya rida'i, na ɗaukan maraina cewa ba zan yafa gwadona ba illa li salati juma'atin, sai dan sallar juma'a, hatta ajma alquran, har sai na hada alqur'ani. Fa jama'ahu, sai Sayyidina Ali ya hada shi. Kaga akwai wani kuma Qur'ani da Sayyidina Ali ya hada shi ma. Qultu, ya ce nace kada haƙiƙa ware da an samu min ɗariƙin akar, a wata hanya ta daban kuma. Akarajahu Ibnu Durais, ya ce fi fadailihi haddathana Bashir bin Musa haddathana Hauzata bin Khalifa, ya ce haddathana Aun an Muhammad bin Sirin an Ikrama qala, ya ce lamma kana bar bi'ati Abi Bakr, yayin da ya kasance bayan an yi mubaya'a ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ka'ada Ali ibn Abi Talib fi baiti, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu sai ya zauna a gidansa. Faƙila, sai aka je aka faɗa wa li Abi Bakr, Sayyidina Abubakar, qad kariha bi'ataka, haƙiƙa Sayyidina Ali ya ƙi maka mubaya'a. Fa arsala ilaihi, sai ya aika masa. Fa qala, ya ce aka rita bi'ati, ka ƙi kai mun mubaya'a? Qala, ya ce la wallahi, a'a, na rantsi da Allah. Qala, sai ya ce ma aka adaka anni, me ya zaunar da kai baka zo gurina ba? Qala, sai Sayyidina Ali ya ce ra'aitu kitaballahi, na ga littafin Allah, yuzadu fihi, ana karawa a cikinsa, ana yin ƙari a littafin Allah. Sai na Ali ya ce ya gani ana yin ƙari a cikin Qur'ani. Fa haddastu nafsi, sai na gaya ma kaina Allah albis, cewa ba zan sanya rida'i tufana ba illa li salatin, sai dan sallah, hatta ajma'ahu, har sai na haɗa shi. Kaga ya ce ya ga ana ƙari, iya abin da ya gani kenan.
Qala lahu Abubakar, sai Abubakar ya ce da shi, fa innaka, lalle kai, ni'ma ma ra'ait, ma dalla da abin da ka gani din. Qala Muhammad, sai Muhammad ya ce, fa qultu li Ikrima, nace da Ikrima, alifuhu, ku hada shi, shi Qur'ani, kama unzila, ku hada shi kamar yadda aka saukar da shi, al-awwal fal awwal, surar da ta fara sauka ta zama ita ce a farko. Kala sai ce, la wujida ma'atil insu wal jin, idan da mutane da aljanu za su haɗu ala a bisa an yi allifuhu, su haɗa shi Qur'anin, zalika ta'rif, irin wannan haɗawar, mastata'u, ya ce ba za su iya ba. Wa akal Ibn Abi Dawud, Ibn Abi Dawud ya fitar da hadisi min tariqil Hasan anna Umar, cewa Sayyidina Umar sa'ala, yayi tambaya, an ayatin, ya tambaya akan wata aya, min kitabillahi, daga littafin Allah. Faqila, sai aka ce, kanat ma'a fulan, ita wannan ayar tana tare da wani, utila yawmal Yamama, an kashe shi a yaƙin Yamama. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce, inna lillahi, ayar da ya tambaya tana gurin wani, wannan kuma an kashe shi a yaƙin Yamama. Ya ce inna lillahi, kaga ta tafi wannan ayar. Wa amara, dalilin hakan, wa amara, sai ya umarni bi jam'il Qur'ani, ya ce a hada Qur'ani maza maza. Kana awwal man jama'ahu fil mushaf, shine mutum na farko da ya hada shi a cikin littafi. To bari mu tafi a gurguje, mu bar zamanin Sayyidina Umar, sai mu tafi kuma yanzu Qur'ani yana gurin Nana Hafsa bayan mahaifinta Sayyidina Umar ya rasu. To gashi Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu shine yanzu khalifa na uku, shine shugaban musulmi. Me ya faru? Hadisi na 4987. Nan duka ina gaya muku ne don mabiya hadisai su ji irin abin da hadisai suka tanadar wa Qur'ani. Wai wannan hanyar ce Qur'ani ya biyo da canje-canje, wannan ya bata, wancan ya bata, a rasa wancan, wancan ta bata, an kashe wannan yana da aya kaza. Yace haddathana Musa, haddathana Ibrahim, haddathana Ibn Shihab, anna Anas bin Malik, a cikin Bukhari cewa Anas dan Malik haddasa ya bashi labari anna Huzaifata bin Yaman. Huzaifata bin Yaman soja ne, wani general ne na soja na musulmi. Shine wanda yake ya jagoranci musulmi gurin yaƙi a Kufa, Iraki da Syria, Sham. To shi Huzaifata bin Yaman kadima ala Usman, ya zo gurin Sayyidina Usman. Wa kana yughazi ahla Sham, kaji ba, ya kasance shine yake yakar mutanen Syria fi fatahi Irminiya, a yaƙin Irminiya, wa Azerbaijan ma ahlin Iraq, tare da mutanen Iraki. Fa afraga fa afza Huzaifata iktilafuhum, sassabawar mutanen wato sai ta bashi tsoro fil qira'a, a karatunsu. Fa qala Huzaifatu li Usman, sai Huzaifa to salam.
Allah madaukakin sarki ya yi gaskiya da ya ce barkar da bubi malamin hiti bi ilmihi walamma ya'tihim tawiluhu. Shi dama kullum al-insanu aduwwul lima jahila. Idan mutum ya jahilci abu dole ya gaba da shi. Na faɗa a ɗazu na ce malam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya mutu a wajen Qur'ani bai taɓa cewa komai ba. Ya ce wannan maganar na masa ƙarya. Ko malam bai gushe ba yana ci gaba da nanata. Domin mun ce ma'anar hadisi a gurinmu maganar da shi ya faɗa da bakin shi, ko aka yi abu a gaban shi ya tabbatar, ko aikin shi. Mafu na malam, manzan Allah bai taɓa yin wata magana ba, ko a cikin gida da iyalan shi ko da waye, bai taɓa yi ba a duniya har ya koma zuwa ga Allah, in dai ba a cikin Qur'ani take ba. Wannan malam yana ta ikirarin wannan magana. Sannan Malam Bala, in za ku yi adalci, ku ɗaliban shi ne, kun sani da ya ce wai yana cewa sallallahu alaihi wasallam da alaihi salatu wassalamu ne saboda wai yanzu hadisi sun kawo yana karanto hadisan. Na rantsi da Allah ƙarya ne, don wallahi malam yana faɗa a munasabobi da yawa, kuma akwai a karatu cikin sha'ana, kuma za ku yi adalci kun san haka ne. To mu abinda muka ce lallai kuma muna adalci ta yadda wallahi ka ɗara da yawa daga cikin masu bin Qur'ani zalla. Kakan yi ƙoƙari ko sallah rako'i kace ba za a yi ba saboda ba a gani ba cikin Qur'ani. Saboda haka tsayuwa ɗaya ne da ruku'u ɗaya da sujjada ɗaya sai a tashi, kuma addu'a ake ba a karatun Qur'ani. Wannan shine abin da ka fahimto, ka kana da gaskiya ko? Amma abin da muka ce sallallahu alaihi wasallam ɗinnan da kake cewa da alaihi salatu wassalamu, in dai imaninka da Qur'ani da gaske ne a yadda kai ka ce shi kadai zaka bi, ya kamata masu hadisi ka ajiye musu naka, kai ka nemo wa, kai ka nemo naka. Sannan zan miƙa wa Malam Salisu ya magana. Allah ka ji kan Shekul Islam bin Taymiyya da ya ce asalin kowane bata, ko da kan maganar Allah ne ko maganar Annabi, shine su'ul faham.
In ya zamanto ana karanta maganar Allah a samu mummunan fahimta, ya kuma maganar da ba ta Allah subhanahu wata'ala ba in an karanta? Da kuma abin da ke kawo wannan su'ul qasdi, mummunan manufa ko kaza ko kaza, duk akwai irin waɗannan ainihin wato abubuwa ɗin. Sannan ainihin wato daga ciki matsalar Zaidu da ya faɗa. Su sahabbai na Annabi mutane ne wanda Allah in ya faɗa abu yakan ce su yi kuma sukan yi. In wajen amana ne, duk duniya an yadda ba wanda ya kai sahabban Annabi amana. Da haka malamai suka ce bambancin ɗaliban Annabi Musa da ɗaliban Annabi. Allah ya ce wa id akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atinakum bi quwwa. Wa'ancan qalu suka ce sami'ina, mun ji. Sanda aka ɗauke dutsen suka ce wa asaina, mun saba, ba mu yadda ba. Amma sahabban Annabi Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna, sai ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Su ba su ce sami'na wa asina ba. To Allah ya musu umarni, ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Zaidu an kira shi amana za a bashi. Malam, yanzu idan ka zo za ka bani amana, wani lokaci taka tsantsan ma akan amana ne kan iya sa ce maka ba zan karɓa ba dan ban da amana ba. Saboda haka ce ma Zaidu ya rubuta Qur'ani ya ce bai Inna aradna al-amanata ala samawati wal jibal wal ardi fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu.
Inna aradna al-amana.
Sama da ƙasa da suka ki ɗauka, suna da matsala ne ko ba su da amanan ne shi yasa suka ki ɗauka? Wannan akwai wara'u a wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina ƙara nanata wannan maganar da ka faɗa gaskiya ƙarya ne, don ba za mu taɓa yadda a sahabban Annabi ƙarya ba. Kuma sai ka kuma ka ƙaryata waccan ayar da Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilmi. Zaidi yana daga cikin sahabban da Allah ya ba su utul ilmi. Qur'ani zaka kawo ka ce ya ce ban da shi, tunda Qur'ani dukan su yemi, dukan su ya kawo.
A Ƙur'ani abinda Allah subhanahu wata'ala ya gadar ne ga sahabbai, ya gaya mana cewa thumma awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina. Saboda haka malam na dai tambaye shi har yau ya aka yi ya san Ƙur'ani maganar Allah ne? Ba amsa. Ta ina ya san Ƙur'ani maganar Allah ne? Sa'annan wannan ruwayoyi har yau ne da muke karanta na Ƙur'ani daban-daban, wadduha, wadduhe, wanne ne na Allah? Kuma ya ke san yadda yanayin da ake karɓar rubuta an daban, wurin karanta an daban. Wannan fa magana ba fa ƙaramin magana ba ce. Wadduha, wadduhe, abubuwan suna nan da yawa. In ka je laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana, wanne ne na Allah? Ya aka yi aka san na Allah? Wannan kenan. A ƙarƙashin kuma wannan ayan na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nake tabbatar ma wallahi Qur'ani ba zai a fahimce shi ba sai yadda Annabi ya sallah. Tunda an ce mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Annabi ya sallah? Muna buƙatar mu san yadda ya sallah. Malam zai koyi da Annabi, ya tashi mana sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna son mu yawa.
Duba lokacin malama.
Lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Hakika kyakkyawan koyi ya kasance za a yi koyi da wani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko a wani wurin kuma laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun. Na ce akwai sirata da me da sinun, akwai zirata, akwai sirata, haka ne? Wannan duk Qur'ani ne, ko ba haka ba? Amma abinda kullum muke cewa wanne ne na Allah? Sa'annan a ƙarƙashin kuma wannan ayar na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, abinda nake cewa shine malam ina roƙon shi dan girman Allah, tunda hadisi Qur'ani a wurin shi yana a wurin a fahimtar shi yana dammara hadisi ne, yana kora hadisi ne, ya tashi dan girman Allah ya mana sallah a cikin Alƙur'ani irin yadda annabin yayi. Dan rayuwa sai da koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce mai koyi da shi, tunda ko Allah ya ce mai koyi da Annabi, har ma ya ƙara liman kana yarjullah, ga mai tsoron Allah ko mai fatan rahaman Allah, wal yawmal akhir, ko ba haka ba ne? Wa zakara Allah kathira. To wurin koyi da annabin yanda yayi, Muna son malam ya tashi ya mana sallah yadda annabi ya a cikin Alƙur'ani, sai mu tabbatar da cewa da nan ne za mu gane Ƙur'ani na kora hadisi. Amma yadda annabi ya kuma amma a Ƙur'ani. Ba mu son malam ka bari wannan maudu'in ba inda za a tattake irin wannan wurin. Malam ya ba mu wannan amsar. Ya aka yi ya san littafin Allah Ƙur'anin nan maganar Allah ne ta wurin wa, ta yaya, kuma amma ya kawo hujjar a cikin Alƙur'ani yadda aka yi san wannan da ke rufan shine maganar Allah. Ya ta ƙoƙarin kawo maganar su zai ba matsalar su zai wannan hadisai mu muka imani da shi, kamar yadda nace mai in yana son mu ta haɗa mai su, za mu haɗa mai su kamar yadda muke haɗa ayoyin Alƙur'ani. Malam bai bani an yi a amsar fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana ba, da fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddu. Wannan ke sa'annan malam bai gaya mun wannan kira'o'in wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba. Kuma shin shazancin su da aka kira jirmudai su ma za a iya dawo da su a ce daidai ne da ahad kira'o'i, ko ba za a iya ba? Amma kuma duk abin da nake su kan malam ya fita kharijul Qur'an, a cikin Qur'ani ya min sallah, ya min bayanin zakka ta dabbobi a cikin Alqur'ani, ya min bayanin zakka ta dukiya a cikin Alqur'ani. Dan yanzu haka a tattare da ni akwai kuɗi, ban san ko nawa zan fitar ba. Malam na iya min bayani cewa akwai ma zakka a kansu ko babu, ko su dabbobi ba malu ba ne, amma na san malu shine sun biya da malu ma da kasarata mailul qulubi ne, wannan su ake cewa malu ko. Amma malam zai cire min banda wani, banda kaza, banda kaza, to sai ya kawo min aya a cikin Alqur'ani. In ko ba aya, lallai ni abin da nake so malam ya miƙe ya min sallah. Malam Musa, dan Allah ku yi haƙuri. Malam wannan ku bari malam kafin a tafi ko ina ya fara ba mu a wani ya miƙe ya mana sallah irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu tabbatar da cewa za mu iya wadatuwa da Qur'ani ba tare da mun yi ba hadisan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Idan ko har malam bai miƙe mana sallah irin ta Alqur'ani ba, na rantsi da Allah, wallahi tallahi sai an haɗa Qur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tukuna za a samu mafita. Sai an yi haka ne za a gane inda aka sa gaba. Saboda haka dan girman Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce wata kullaha allazi tasaaluna bihi, ko ba haka ba ne? Ina hada malam da girman Allah ya ji tsoron Allah. Sahabbai sun ci tambaya Annabi, yas'alunaka anil kaza fa qul kaza ne, yas'alunaka. Dan Allah ina roƙon malam a aikace ya tashi ya min sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani. Dan girman Allah malam ka tashi kai mun, amma kuma karka cewa haka annabin yayi yawa a cikin Alqur'ani. Dan kawai ni in gane alakar Qur'ani da hadisi cewa ba su da alaka. Wani ba mun haka ba gaskiya ko ni zan tashi daga wannan zaman insha Allah. In dai har ba a yi min sallah ba, to ni na tabbatar wallahi zami ta zaman kawai ne bai da amfani. Wallahi zaman da zami zai zama zama ne ba. Amma in aka tashi aka min bayanin zakka ga yadda take, kuma haka annabin yayi, ba za a ce mun zakka ka kasa kaza ko ka ce a'a, yadda annabin yayi kuma a cikin Alqur'ani Allah ya gaya mana wanda za a ba zakkan ai, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha, ko ba haka ba ne? To wa'annan asnaf mun ji asinfin wanda za a ba zakka. A me ake zakka? Shin ana ma gida zakka da kake ciki ko ba kai? Shin ana mu kaza zakka? Amma fa duk a Qur'ani za a kawo mini a Qur'ani. In ko babu a Qur'ani, sana a miƙe a mun sallah yadda annabin yayi sallallahu alaihi, kuma a gaya mun Qur'ani yadda aka yi aka gane maganan Allah ne. Kuma tsakanin ruwayoyin nan na Alqur'ani a gaya min na Allah, a gaya min wanda ba na Allah ba. To walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, bai da mafhumul kama mukhalafa, kamar wancan ayan ne, wala tukrihu fatayatikum alal bigha in aradna tahassuna. Ba za ka ce wai in ba san tahassun daidai ne su zina sarka kawo ma kuɗin ba. An halitta maka ci tayyibat ne. Ya ayyuhan nasu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
Saura minti nawa?
Saboda haka ni abin da nake roƙon malam, dan girman Allah, Malam Musa, a tsaida wannan zaman, malam ya miƙe ya mana sallah a cikin Alƙur'ani.
Saura minti.
Ina fata kuna fahimta ta. Yadda ya zo a cikin zan gane cewa tun da shi ya ce Ƙur'ani ragargaza hadisai yake, ba su da alaƙa, kuma zai yiwu a kai addini ba tare da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka riƙe Ƙur'ani ne kacal. To ya fara gaya mai shi kanshi Ƙur'anin ya aka ya san maganan Allah ne. Wa ya gaya mai maganan Allah ne tun farko? Da wani ta ina ya samu cewa maganan Allah ne?
Na biyu, Malam Musa, ku bari, ku bari.
Lokaci.
A'a, sauran minti ɗaya ne.
Saboda haka kawai abin da muke so, Qur'anin nan a kawo mana yadda ya zama maganan Allah, haka wannan ruwayoyin wanne za mu gaskata. Amma da ya ce za mu gaskata duka ruwayoyin nan, yana da buƙatar fa da zai kawo mana dalili. Yawwa, yana da dalili, zai ya kawo mana dalili cewa ko yadda aka yi san Qur'ani maganan Allah ne. Dan ne na san malam bai san Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka san shi ne suka gaya mana halin shi, suka gaya mana ga abin da ya ce musu cewa wannan abin da aka yi min wahayi sunan shi Alqur'ani, ku gaskata ni. Suka gaskata shi, ya dinga koyar da su, ya koya musu alkitab, ya koya musu alhikima. Ummiyawa ne, ba su rubutu, ba su karatu. Saboda haka wa'annan dai da su kuma suka ruwaito mana hadisi suka ce ma ba su ma san Qur'anin ba, kamar yadda mu ba mu san Annabi sai ta dalilin sahabbai. Mu ba ahlul kitab ba ne, ba a bani Injila da Taura da Zabura ba, balle in ce na san shi ta nan. Amma ta dalilin sahabbai su suka ce sun yi imani da wani mutum gashi kaza kaza ne, na gaskata, na kari Qur'ani, na ke hadisi. Wanda suka zo min da Qur'ani su suka zo min da hadisi. Kuma sai da suka ce mun sun ji daga wani ya ce ya ji daga wani cewa wannan abun sunan shi Alqur'ani, tukuna na gaskata shi. Saboda haka malam ya kawo inda aka ya samu Alqur'ani da kuma sallah. Dan Allah malam, dan girman Allah, ya duba girman Allah, ya tashi da bin sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda annabi ya koyar. Ko bai koyar da sahabbai ba? Ba allama hu kitab wal hikma ba? Ko bai bayanin sallah ba? To yadda yayi koyi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin wa aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa alal zalimin. To ƴan uwa, salamun alaikum. Muna godiya ga Allah ta'ala, bayan mun yi sallah mun kuma ci abinci, za mu ɗora daga inda muka kwana. Idan ban manta ba, mun kwana inda Allah ya gafarta Malam Salisu yake magiya, dan Allah, dan girman Allah, in tashi in gwada yadda shugaban mu Annabi Muhammad yake yin sallah. To zan ɗora ne daga inda na ajiye kafin su su karɓa. Yar matashiyar da zan yi, tunda masu sauraro suna bin mu, shine yarjejeniyar da muka yi tun kafin a fara zaman, shine wannan zaman tattaunawar yana da maudu'i, topic da za a tattauna a kansa.